أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل. أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم من زوال؟ وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال. وقد مكروا مكرهم عند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال. فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله، إن الله عزيز ذو انتقام. يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار. وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد، سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار، ليجزي الله كل نفس ما كسبت، إن الله سريع الحساب. هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna yi Allah subhanahu wataala godiya da ya kawo mu wannan lokaci dan ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Har yanzu muna cikin Suratul Baqara. Mun faro tun daga aya ta farko har zuwa aya ta 83, 82. Yau za mu ci gaba da aya ta 83, faɗa Allah subhanahu wataala: summa qasat qulubukum min ba'da dhalik.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم قست قلوبكم من بعد ذلك فهي كالحجارة أو أشد قسوة، وإن من الحجارة لما يتفجر منه الأنهار، وإن منها لما يشقق فيخرج منه الماء، وإن منها لما يهبط من خشية الله، وما الله بغافل عما تعملون.
Allah subhanahu wataala ke faɗa cikin wannan aya mai albarka, aya ta 73, ɗazu na ce 83, 73. Bayan Allah subhanahu wataala ya bayani game da halayen Yahudawa na Bani Isra'ila, ta yadda Allah subhanahu wataala ya yi musu ni'imomi kala-kala, suka juya baya. Allah yana zano halayen wa'annan bayan Allah, sai Allah ya ci gaba ka ce: summa qasat qulubukum. Bancin wancan abubuwa da suka ta faruwa kuma kuka saba, kuka ƙi yin biyayya, Allah ke cewa sannan kuma zukatanku suka ƙyanƙyashe. Summa qasat qulubukum min ba'da zalika, bayan haka kuma zukatanku suka ƙyanƙyashe, suka ƙi imani, suka ƙi biyayya ga Allah subhanahu wataala, suka ƙi biyayya, suka ƙi yin da'a ga manzon Allah, Allah ya tsira da aminta Allah su tabbata a gare shi. Fahiya kal hijara, wannan zukatan naku da suka ƙyanƙyashe suka koma kamar dutse. Sau da yawa Allah subhanahu wataala yana buga misali da abu mai tauri wanda ya ƙiji, ya ƙi tamnuwa, kamar ana misalta shi da dutse. To Allah ya misalta Zukatan Yahudawa na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar dutse. Summa qasat qulubukum min ba'd zalika fa hiya kal hijara, ta zanto kamar dutse, au ashaddu qaswa, ko kuma ta hi dutse tauri. Saboda Allah subhanahu wataala ya nuna cewa dutse yana da rana, yana da amfani, amma su ƙarshe da suka yi tauri sun mahi dutsen, gara ma dutsen shi ana amfanuwa da shi. Allah ke ce au ashaddu qaswa, bal sun mahi dutsen tauri. Wa inna min alhijarati, saboda a cikin duwatsu, lama ya tafajjaru minhu al-anhar, akwai dutsen da idan aka huda shi za a ganin ruwa sun bullo daga cikin shi. Kenan akwai dutsen da ana amfanuwa da shi. Gaya lokacin da kuka nemi ruwa, lokacin da kakanninku suka nemi ruwa, lokacin Annabi Musa, Allah subhanahu wataala umarci Annabi Musa ya bugi dutse, ruwa suka bullo, ya amfanar da ku, kuka sha, kuka yi amfani, amma kuma ga ku ba ku amfanar da musulunci ba. Kenan gara ma dutse da ku. Wa inna min al-hijarati lama tafajjaru minhu al-anhar, daga cikin dutse akwai wanda za a buga shi, a huda shi, ruwa su bullo. Wa inna minha, daga cikin duwatsu kuma, lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma, akwai dutsen da za a daddacewa, caccage ya ɗaya ɗaya, sai kaga kogi na ruwa suna gudana, suna wucewa. Lama ya tafajjaru minhu, lama yashaqqaqu fa yakhruju minhu al-ma. Wa inna minha lama yahbitu min khashyatillah, akwai wanda dutsen da tsananin tsoron Allah yake washewa, yake dargajewa. Kenan dutse yana iya fitar da ruwa a amfani da ruwan. Dutse zai iya jin tsoron Allah, tsananin tsoron Allah ya washe. Ga ku kuma Allah ya muku hankali, ya muku tunani, ya muku ilimi, duka wannan bai amfani da ku ba, ba ku yi imani ba. Allah subhanahu wataala yake cewa ai gara ma dutse da ku, au ashadda qaswa, ko kuma kun yi dutse tsanani. Wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah subhanahu wataala ba rabkananne ba ne ba ga abin da kuke aikatawa. Allah ya san dukkan abin da kuke aikatawa. Yahudawa, Allah subhanahu wataala ya siffanta su kamar dutse. Allah ya kyankyasa, Allah ya sa zukatansu suka kyankyashe. Me yasa zukatansu suka kyankyashe? Allah ne ya sa zukatan nasu suka zama haka saboda su juya baya da yin da'a da ƙin yin da'a da suka yi. Allah ke cewa fa bima naqadihim mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiya. Lokacin da muka ɗauki alƙawari da su, ku yi sallah, ku yi azumi, ku yi kaza, ku yi kaza, mu kuma za mu gafarta muku zunubai, mu kuma za mu ba ku aljanna. Suka saba, suka ƙi yin biyayya, suka ƙi yin da'a. Allah subhanahu wataala da suka ƙi yin da'an nan, Allah ka ce fa bima naqadihim, da suka saba mu alƙawarin, misaqahum, da suka saba mu alƙawarin da muka yi da su, la'annahum, sai muka la'ance su. Kenan kafin al ƙyanƙyashar da zuciya sai da Allah ya la'ance su. La'annahum, muka la'ance su. Wa ja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zukatansu suka zanto ƙyanƙyasassu, waɗanda ba su shi ba su gani. Mai tambaya zai yi tambaya, wace irin zuciya ce ƙasiya, ƙyanƙyasassa? Ita ce zuciyar da ta zanto khatamallahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim gishawa, wadda aka sanya katanga wadda tsakaninta da shi ko gani na imani na biyayya babu shi. To wannan ita ce zuciya wadda ƙyanƙyasassa. Mun fahimta? Duk mutumin da zuciyar shi ta kai wannan martabai, to zuciya ce wadda ba ta ji ba ta gani. Idan aka mata wa'azi ba ta ji, idan aka ce Allah ya hana kaza ba ta ganewa, idan aka ce Allah ya ce a bar kaza ba ta yi. Ba wai Yahudawa kaɗai ba, ko cikin mu, cikin mummunai akwai masu ƙyanƙyasassa zuciya wanda ba su shi ba su gani. Idan aka musu wa'azi, wa'azi bai musu rana. Idan aka ce su ji tsoron Allah, wannan bai musu tasiri ga zukatansu. Mun fahimta? Me ke sa zuciya ta ƙyanƙyashe? Wannan su Yahudawa, abin da yasa Allah ya sa zuciyarsu ta ƙyanƙyashe saboda saba mu Allah suka yi. Mun fahimta? To kai kuma me zai sa zuciyarka ta ƙyanƙyashe? Kai ma ka aikata irin aikin da Yahuda suka aikata, shine saban Allah. Ba dole ba ne sai ka juya baya in an kira ka an ce kai kaza ba kai ba shine zaka zanto siffa irin siffa Yahudawa. A'a, idan ya zanto ba ka ma Allah da'a, idan ya zanto ba ka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da'a, ba kai mishi biyayya, to zuciyarka tana iya ƙyanƙyashewa. To.
To kuma ƙarshen ciwon zuciya shine ta zanto ƙyanƙyasassa, saboda ciwon zuciya kala-kala ne. Akwai wanda zuciyar shi ciwonta bakinta rashin lahiya ne. Idan an ce ta ji tsoron Allah, Allah subhanahu wa idan an karanta mata alqur'ani sai ta warware. Mai ita idan ya yi zikirin Allah sai ta warware, saboda me? Ita dama abincinta zikirin Allah. Rashin ciwonta shine barin zikirin Allah. To lokacin da mai ita ke yawan zikirin Allah, Allah subhanahu wataala sai ya sa zuciyar nan ta zanto rayayya. Mun fahimta? Kishiyan mara lafiya shine rayayya. Zuciyarka ta zanto qalbun salim, zuciya warakakka, lahiyayya, wadda Allah subhanahu wataala ke cewa illa man atallaha bi qalbin salim. Ranar alkiyama ba wanda za a tsira wurin Allah sai wanda ya zo da zuciya tsarkakakka wadda ke ta tare da imani. Saɓanin haka, duk zuciyar da ke saɓanin haka kuma ba ta tsira gaban Allah. Kenan mai ita in ya zanto zunubai sun mushi yawa, to Allah subhanahu wataala sai ya sa zuciyar ta kurmunce, ya zanto ba ya ji idan an mai wa'azi. Idan ya karanta Qur'ani ma, in ya ji karatun Qur'ani ma ba ya jin daɗi, sai ya ce a kashe ba, saboda bai mai tashi, bai ma jin daɗi. To wannan shine mai ƙyanƙyasassar zuciya, mai matattar zuciya. Allah ka tsare mu. Allah ke cewa summa qasat qulubukum. Bayan haka Allah subhanahu wataala kurumtar da zukatan su suka zanto ƙyanƙyasassa. Nan wurin za mu ganin cewa Allah subhanahu wataala ya siffanta zuciya da dutse. Allah ke cewa saboda dutse shi akwai lokacin da dan tsoron Allah zai tarɗe ya fashe. Wani wurin Allah subhanahu wataala ya nuna mana cewa dutse yana daga cikin irin halittar da inda su Allah ya saukan mu da alƙur'ani ba mu ɗan adam ba, da kaga abin mamaki. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an. Inda alƙur'ani ga dutse aka saukan ma wannan alƙur'ani, da ka gan shi ya natsu, ya tattaru, ya zama wuri ɗaya. Amma ga mu ɗan adam mu aka saukan mu da alƙur'ani, amma za ganin mun ɗauki alƙur'ani, wani ya ɗauki alƙur'ani kamar jarida, saboda shi kawai abin karanta ya ɗauke shi, ko ya karanta bai jin komai ga jikin shi, zuciyar shi ba tasirin komai. To kaga wannan zuciyar shi ta zanto kyankyasassa. Qur'ani ko ya karanta bai jin tasirin komai. Akwai wanda in yana karanta Qur'ani, duk cikin bakin cikin da yake ciki, da ya karanta Alqur'ani sai ya riƙa jin natsuwa. Kamar da Allah ya siffanta dutse, shi zai iya zinda shi aka sabkan ma da Alqur'ani. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Dan tsananin ka gan shi ya natsu dan tsananin tsoron Allah. Amma mu ga mu mutum na da alqur'ani a cikin gidan shi, amma bai mai tasirin komai. Ana karanta alqur'ani, misali ga wuri an karanta qur'ani, sauti yana zuwa mai, amma ba ya yin komai cikin zuciyar shi, saboda zuciyar shi tana da rashin lafiya. Allah ka tsare mu. Kenan Allah subhanahu wataala ya nuna cewa kwatankwacin zukatan Yahudawa kwatankwacin dutse ne, ta da shi dutse an iya amfani da shi, su ko ba su amfani da kowa, ta yadda ga su nan gangar jiki ne bilaru, kamar babu rai gare shi. Duk wanda idan aka karanta mai ayoyin Qur'ani ba su mai tasiri, to gangar jiki ne kawai ke yawo, babu ruhi gare ta. Mun fahimta? Alƙur'ani ya zanto abin rayuwa, abin da ke sa zuciya gaza'iya, da sa zuciya ta riƙa rayuwa, ta riƙa cin abincin zuciya shine alƙur'ani da zikirin Allah. Rishin haka shi ke sa zuciya kaɗan kaɗan tana taya, tana taya ta mace. Mun fahimta? Wani hadisi ya tabbata, hadisi ya bayyana mana wannan ƙarara. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa idan bawa ya aikata zunubi, Allah subhanahu wataala ke cewa za a ɗasa mai ɗaso ɗashi ɗigo ga zuciyar shi, baƙin ɗigo. Idan ya yi istighfari, Allah ya yafe mishi, sai a goge wannan ɗigon. Idan bai yi istighfari ba, wannan ɗigon yana nan. In ya ƙara aikata zunubi, a ƙara ɗaga mai. Idan ya ƙara aikata zunubi, a ƙara ɗaga mai. Haka za a yi ta ya ɗaga har zuciyar ta kai ta zama baƙa. Wannan hadisi ne ingantacce, ya tabbata. In ta zama baka kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ta zama yanzu matattar zuciya wanda ba ta ji, ba ta gani, ba ta da tasiri ga mai ita. Mun fahimta? Kenan wannan ya nuna cewa yawan zunubai shi ke sa zuciya ta zama kangararra, ta zanto kasuwa, Ta zanto ƙasiya, ta zanto matatta. Mun fahimta? Wani hadisin kuma ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku bar yawan dariya, iyyakum wa kasratu dahik, ku kiyaye da yawan dariya, saboda yawan dariya yana sa zuciya ta mutu. Idan zuciya ta mutu, tana zanto zuciya ƙasiya. Ka gane kalmar sun maƙasat qulubukum kenan. Yawan dariya, ƙarshen natijar da yake kaiwa, yana zanto zuciyar mutum zanto ne ƙasiya, ta zanto kangarara. Annabi ke cewa mafi nisanta zuciya wajen Allah ita ce wadda ta kangare. Mafi nisanta zuciya wajen Allah ita ce zuciyar da ta zanto ƙasi, ta zanto ba ta ji ba ta gani. Kaga sai Annabi ya siffanta ta da yadda Allah siffanta tana kasuwa, can ma ta zanto ƙasiya. Ashe daga cikin sabubban da ke sa zuciya ta zanto kangarara, ta zanto ƙyanƙyasassa, ta zanto mai tauri irin wannan zuciya ta Yahudawa, akwai yawan zunubi, akwai saba ma Allah, akwai yawan dariya. Duk wannan sababi ne wanda ke sa zuciyarka ƙarshe ta kai ta siffantu da wancan. Kamar da makaranta na hadisin cewa duk wanda ya aikata zunubi ana ɗasa mai ɗigo baki, in ya ƙara aikata a ɗasa mai, in ya ƙara aikata a ɗasa mai, har ana ta ɗaga, ana ɗaga, ana ɗaga, a zuciya ta kai ta zanto baƙar zuciya. To Allah subhanahu wa ta'ala subhanta mana siffar zuciya, baƙar zuciya ita zuciya matattar zuciya. Hatta kai zuciyarka yanzu ba ka ji, in ma ka aikata sabo ba ka jin komi, in ma ka aikata zunubi ba ka jin komi. Kuma irin shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta, ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa kullu ummati mu'afa, kowace zuciya ko da al'umma ta gaba ɗayanta ana iya yafi mata, illa mujahirina, sai waɗanda ke bayyana zunubai. Malamai ke cewa daga cikin sababin da ke sa mutum ya riƙa bayyana zunubi ya shi baya jin ma komai in ya aikata shi, idan zuciyar shi ta zanto kasiya, kangarara. Sai ga mutum ya wuce ya aikata, yana aikata zunubi ba jin komai, ba jin tsoron uban kowa. To Annabi ke cewa kowa Allah zai iya yafe mai banda wanda ke bayyana zunubi ga hili, kowa na kallon shi. Allah ka tsare mu. Sai ga mutum ga yana tahiya, yana shi yayi nan ba jin kunya kowa, duk ma abin da za a yi. To wannan Annabi ke cewa kowa ana iya gafarta mai banda wanda yake yin zunubi ga hili. Kaga mutum ya wuce yana shan abin da Allah ya hana, yana ɗaga kwalba giya, a je a duk abin da za a yi, ko kuma abin da Allah ya haramta a yi, ga yanan kawai ba jin tsoron wanda za a mai magana. To wannan shine Annabi ke cewa wannan Allah zai iya gafarta mu kowa banda wannan. Annabi ke cewa inna min hijara, daga cikin abun da ke sa a bayyana, ka je ka aikata sako ɓoye ba wanda ya sani, ka zo ka bayyana wa mutane cewa ka yi. Ma'ana da wanda za a zuwa ga hili yana aikatawa kowa na kallon shi, da wanda za a ɓoyewa shi kaɗai ya yi kayan shi shi kaɗai ya zo yana ba mutane labari, dukkan siffarsu ɗaya. Allah ke ta illal mujahirina, sai waɗanda ke bayyana zunubi ga hili kowa na kallo. Ma'ana wanda ke aikata abu a ɓoye sai istighfari, wannan alama cewa yana tsoron Allah. Zuciyar shi ce ta lankwasa shi, shi ɗan ne ya rinjaye shi har ya kai ya faɗa cikin zunubi. Da ya istighfari Allah zai yafe ni. Amma wanda zuciyar shi ta mutu, ba ma cikin ɗaki ba, a hili za ya tahowa yana saboda zuciyar ta mutu bai jin kunya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa yana daga cikin imani a ganka kana jin kunya. Yana daga cikin imani a ganka kana jin kunya. To kaga ba ka jin kunya. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan ba ka jin kunya, ka je ka aikata abin da kake so. To wannan duka sabubban da ke sa zuciya ne ta zanto kangarara. Kaga mutum duk wanda kaga yana bayyana zunubi ga hili, zuciyar shi ce ta kangare, ba jin komi, ko ya yi saƙon ma ba jin tasiri. Mai imani ne in ya yi sako sai ji ba daɗi, lokacin da shi ya sake sai ji ya damu, sai istighfari. To wanda bai da imani bai ma yin istighfarin, bai jin kun shi jiki bai ma yi komi ba. Eh, amma yi shan taba wani ko gaban kowa ma sai daga sigari shi ba jin komi, bai ɗauki wannan abun wani abu, bai ɗauki wannan abun sabo ba ne ba. Ma'ana malamai ke cewa har mutum ya kai ya aikata sabo amma shi bai san, bai sa wannan cikin tsarin sabo, bai ma san wannan sabo ba ne ba. Allah ka tsare mu. Allah subhanahu wataala ci gaba da ce mi.
أفتطمعون أن يؤمنوا لكم وقد كان فريق منهم يسمعون.
وقد كان فريق منهم يسمعون كلام الله ثم يحرفونه من بعد ما عقلوه وهم يعلمون.
Allah subhanahu wataala ke cewa afatatma'una, shin kuna da natsuwa, kuna yarda, ku kun amince, an yu'minu lakum, ku ce kun yarda wa'ancan bayan Allah sun yi imani, wa qad kana fariqun minhum, kuma ga wani kaso daga cikin su, yasma'una kalam Allah, suna sauraron littafin Allah, summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu, bayan sun fahimce shi, an ce kaza, sun yarda, sun amince, sun san ko me ke ciki, sannan su canza kalmar shi, su canza ma'anar shi, su juya abin da Allah yake nufi. Yanzu kun yarda mutum ya zo ya ce ya yi imani da ku, kun san cewa zai iya karanta littafi ya fahimci ko me akwai, ko me ke ciki, sannan ya juya magana ba yadda Allah yake nufi da ita ba. Yanzu kun yarda ku yi natsuwa, ku yi tarayya tare da shi? Summa yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, suna sane kuma suke yin aka. Wannan siffa ce daga cikin siffofin Yahudawa. Suna iya karanta littafi saboda sun karatu, za su iya karanta Attaura da abin da ke cikin tasiri sun sani, amma abin da ke daidai da zuciyarsu sai su bar shi. Wanda ya tsananta musu ga tahiyarsu, ya musu tsanani, sai su goge shi, su canza shi. Shine taharifi. Taharifi ma'ana tabdili, su canza abin da ga abin da Allah yake nufi da ma'ana, sai su zo su canza. To yanzu ka yarda wannan mutum ya zo ce shine abokin zaman ka, shi mai imani ne? Wannan ba zai taɓa tahiya ta daidai da kai ba. Allah ke cewa ba za ku iya natsuwa da su in ma sun zo sun ce sun yi imani tare da ku, to ba imani na gaskiya ba ne ba, ba za ku natsuwa ba. Kar ku saki ku ɓata lokacin ku, ku ce bai hude zai yarda da ku, ku yi ku ce ku yarda cewa ya imani, ku yarda da imanin shi. To ba in dai bai hude na ka ku yarda. Allah ke cewa wa idza laqul ladzina amanu.
وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلا بعضهم إلى بعض قالوا أتحدثونهم بما فتح الله عليكم ليحاجوكم به عند ربكم أفلا تعقلون.
Allah subhanahu wataala ke cewa idza laqul ladzina amanu qalu amanna. Daga cikin siffar su, idan suka haɗu da mummunai ana yawo cikin garin Madina, suka game da mummunai sai ce mu masu imani ne, tare da ku muke. Qalu amanna, sai ce muna tare da ku. Wa idza laqul ladzina wa idza khala ba'dhum ila ba'd, idan suka keɓe tsakanin su, sashen su tare da sashi, sai wa'ancan da ba su haɗu da mummunan ba su zo suna ma wa'annan faɗa. Qalu atuhaddisunahum bima fataha Allahu alaikum, sai su ga cewa mun gan ku tare da mummunai ɗazu, me yasa kuke zuwa kuke gaya musu sirrin mu, kuna gaya musu abin da Allah ya mana fatahi na alkhairi? So kuke su sani, su zo su gamu da mu gaban Allah, liyuhajjukum bihi inda rabbikum, su zo gaban Allah ranar alkiyama suna muku kuna jayayya tare da su. Afala taqilun, ku ba ku da hankali? Ma'ana sashe da sashe, idan sashe ya duba ya ga ga wasu Yahudawa can tare da mummunai, su wa'ancan da ke tare da mummunai sai ce ai mu tare da ku muke, mummunai ne mu mu imani. Su wa'annan da ba su sai su kira wancan, ya muka gan ku tare da wa'ancan, kuna zuwa kuna gaya musu sirrin mu ne? Ma'ana ba ku da gaskiya. Kuna zuwa ku gaya musu sirrin mu, su san sirrin mu, mu zo kuna jayayya, kuna gardama tare da su. To wannan shine siffan duk wani wanda yake addinin musulunci. Duk wanda ba addinin musulunci ba yake, sai ka ga ba ya hitawa ƙarara yayi bayani akan addinin shi. Babu addinin da mai shi bai jin nauyin gaban kowa ya bayani saboda ya tabbatar da addinin gaskiya ne in ba addinin musulunci ba. Idan ba Yahudi ne, za a gani ɗayar ɗayar yake, bai san a zauna tare da shi a yi jayayya, bai san a yi mujadala da shi, bai san ka san ma wani sirrin na sirrin shi, saboda ni ya san aka fara gardama da shi kada shi za kai, ba ya san ma ya zauna tare da kai. Idan ba nasare ne haka shi ma, da wuya ka ga wani ba nasare ya yarda ku zo ku zauna, ma'ana mai addinin nasaranci, Kirista, ya zauna da kai kuna jaya, ba yarda. So ba ya son ka san wani abu cikin sirrin shi, saboda in ka sani za ka zo wa kana jayayya da shi ka kada shi.
Babu mai wannan siffa in ba musulmi ba. Musulmi shine bai jin tsoron da komawa, sai dai in baka yi karatu, kai jahili ne. Amma in dai ka yi karatu, da komawa ne ne a doron duniya, in dai game da Alƙur'ani na ne da addini na na musulunci, ka zo mu zauna, ba na jin komai. Ayoyi ne ga su, in dai kana aiki da ayoyi na, da sharaɗi in baka ce kai ba Yahude ba ne ba, kai Attaura za ka aiki da ita. In baka ce kai ba Nasari ba ne, ka ce kai Bible za ka aiki da shi. Amma in dai abin da Allah ya ce ne, riƙe Bible ɗinka, riƙe Attaura ka ne, riƙe Alƙur'ani, mu zo mu yi bayani dalla dalla abin da Allah ne yake so, ba abin da son zuciya ba. To ba wanda bai jin tsoron wannan in ba musulmi ba. Musulmi shine bai jin tsoron duk a zauna da kowa, sai dai a ce an kai ƙarshe, bakin ilimin shi ya ƙare, bakin karatun da ya bai kai can wajen ba, ka ƙure shi da karatu. Amma in dai ya karatu, ba ka ƙure shi da hujja. Mun fahimta? Yanzu Kirista za ka zo da shi da Bibil ɗin shi, kai ka rihe Ƙur'anin, a koma Bibil ɗin, da kan shi ya ji tsoro ya ce a bar magana, saboda ka ƙure shi da Bibil ɗin shi. Ko ba haka ba ne ba? Ba ya san ma ka san Bibil ɗin, ba ya san abin da ka san abin da ke shi inda ya su ya su ba. Shi yasa waɗannan suke cewa kuna zuwa kuna gaya musu sirrin mu, dan idan aka tashi jayayya su zo su yi mana jayayya gaban Allah, ma'ana su a yi jayayya a kada su. Kenan ka ganin kai musulmi ka ce yanzu Qur'ani akwai inda za ka ce a bar Qur'ani, kai can wajen ba ni iya karanta Qur'ani waje kaza dan kan wani ya ji. Ba ni jin tsoron duk inda za na karanta Qur'ani saboda gaskiya ne. Ba ni jin tsoron duk inda za na kawo hujja saboda na san hujja ta gaskiya ce. Amma shi yanzu akwai maganganun da ba a iya faɗa gaban musulmai, ba a iya faɗa. Yanzu da ka fara magana da shi, ka ce aka yi magana ya ce Isa ɗan Allah ne, ai bakin ikirarin shi ya ce Isa ɗan Allah ne, ko kuma ya ce Isa Allah ne. Mun fahimta? To da ka fara mai bayani cikin Bibil ɗin, za ka gani daga nan sai ga yana daɗe wannan magana a barta ya ce, saboda ya san da an ta ƙure shi za a yi. Mun fahimta? To haka bai Yahuda shi ma Allah ke cewa kuna zuwa kuna gaya musu sirrin mu don su zo mu yi jayayya, su zo su kada mu. Afala taqilun, ku ba ku da hankali? Afala taqilun, ku ba ku da hankali? Allah ke cewa awala ya'lamuna anna Allah
أولا يعلمون أن الله يعلم ما يسرون وما يعلنون.
Allah subhanahu wataala ke cewa su ba su san cewa ba Allah ya san abin da suke ɓoyewa da abin suke bayyanawa. Awala ya'lamuna anna Allah ya'lamu, sun manta cewa Allah ya san ma yusirruna, abin da suke ɓoyewa, wa ma yu'linun, da abin da suke bayyanawa. In abin da suke ganin cewa zahiri ne kowa ya san, sai a zo a bayyana kowa ya sani. Amma idan abin da ya santo sirri ne, ɓoyewa suke, ba su san kowa san, ba su san cewa shi Allah ya sani ba. Abubuwa nawa suka yi tanadin mu Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma Allah ke yi mashi wahayi ya sanar da shi. Annabi ya zo ya gaya musu abin da suka yi, su ta mamaki ina ya sani, su ta mamaki ya aka yi Annabi ya sani. To Allah ya san abin da ke cikin zukatansu da abin da ke bayyane. Allah ya san abin da za su iya bayyana na gaskiya da na ƙarya, komai Allah ya sani, kuma sai nan da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce:
ومنهم أميون لا يعلمون الكتاب إلا أماني وإن هم إلا يظنون.
Allah ke cewa wa minhum, daga cikin Yahudawa, ummiyuna, akwai ummiyawa, la ya'lamuna alkitaba, ba su iya rubutu ba, illa amaniya, sai karatu kawai, ba su iya rubutawa ba, karatu kaɗai suka kiya. Wa inhum illa zunun, kuma sai ƙirƙiro mazukatansu shakku da me da ɗimuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa daga cikin Yahuda akwai ummiyawa. Kalma ummi yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Ma'ana mai waɗi shine ummi wanda bai iya rubutu bai iya karantawa ba. Mun gane, ummi shine wanda bai iya rubutu bai iya karatu ba, wannan ummi ne. Mun fahimta? Mutumin da bai taba karatu, bai je makaranta, bai je lakwal, bai je koyi ba, bai iya rubutawa an ka mai rubutu. In ka ce karanta kun ba, in ka mai rubutu karanta, ba iya karantawa. Rubuta sunanka, bai iya rubutawa ba. To wannan shine ummi. Mun fahimta? To wannan siffa Idan aka jingina ta gare ka ko aka jingina ta gare ni, na ƙasa ce, ko ba haka ba ne ba? Da an ce maka kai ummiyi ne, ma'ana ko ba a fassara, kowa nihi yake kai jahili ne, ko ba haka ba ne ba? To amma ɗaukaka ce aka siffanta wani da ita. Misali, aka siffanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da ita, ɗaukaka ce gare shi. Amma ni in ka ce min ummi, ka nuna ni jahili ne. In kai ma na ce ma haka, haka ake ni. Mun fahimta? Mutumin da bai iya rubutu, rubutu sunanka bai iya ba, me aka rubuta nan bai sani ba. Mun fahimta? To wannan siffa mazmuma ce in aka siffanta wani ɗaiɗaiku da ni da kai ko sauran mutane. Mun fahimta? To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ya siffanta Annabi da ita saboda dan ya a ƙara kahwa ma Larabawan Makka hujja da suke ganin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya shiga ɗaki ne ya rubuta Alƙur'ani. Allah subhanahu wataala ya siffanta Annabi da kalma ummi, allazina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahu fi at-taura. Kaga Allah ke cewa mummunai waɗanda ke bin annabin Allah shine allazina yattabi'una ar-rasul. Kaga wanda ke bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, rasul, kaga musu aka Allah siffanta shi da al-ummi, annabi al-ummi, annabi ne kuma ummi ne, bai iya rubutu, barantana ku ce shi ya shiga ɗaki ya rubuto Alƙur'ani. Mun fahimta? To kaga wannan kalma ummi an siffanta Annabi da ita saboda Larabawa da ke cewa ya shiga ɗaki ya rubuta Alƙur'ani, an ya ƙulu naftara, suna cewa Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya ƙirƙiro Alƙur'ani. To wanda bai iya rubutu ba ya iya shiga ɗaki rubuta Alƙur'ani? Kaga daga nan wurin abin tirkewa ne gare ku, hujja ce gare ku da kuke cewa shi ya ƙirƙiro Ƙur'ani. To wanda bai iya rubutu ba, ya za a yi ya rubuta Alƙur'ani? Mun fahimta?
Huwa allazi ba'asa fil ummiyina daidai take da wannan huwa allazi ba'asa fil
Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan. Dai hujja ce da ke bayyana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an siffanta cewa an siffanta shi da kalma ummi. Mun fahimta? Akwai siffa ummi ma'ana ta biyu, wanda mutumin da ya iya karatu amma ba ya iya rubutawa, ya iya karatu amma ba ya iya rubutawa, kamar yadda na Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wataala ke cewa wa min ummiyuna la ya'lamuna alkitaba, ba su iya rubutu ba, illa amaniya, amma sun iya al'amaniya, shine karatu. Ga su na in kai musu rubutu sun iya karantawa, amma ba su iya rubutawa ba. Mun fahimta? La ya'lamuna alkitaba, ba su iya rubutu ba. Wa inhum illa zunnun. Kalmar zunnun na wurin malamai suka nuna cewa shakku, wasu kuma suka ta cewa ana nufin cewa ɗimuwa, wasu kuma suka na cewa a labari na zuci, zato, zato ne kawai suke yi. Illa amaniya wa inhum illa yazunnun, babu abin da suke yi sai kawai zato. Mun gane? To wannan kalma ta zato, kalma ta ƙarshe ita ce na Allah subhanahu wataala ke daga cikinsu akwai ummiyawa wanda ba su iya karatu sai rubutu, kuma abin da suke yi daga cikin siffofinsu cewa zato suke siffanta, zato suke yi ma Allah subhanahu wataala. Za mu karanta cewa wani irin zato ne suke yi. Suna ganin cewa su na ƙwarai ne nan ko ba na ƙwarai ba ne. Me wannan? Shine zato. Mun fahimta? Sai Allah ce
فويل للذين يكتبون الكتاب بأيديهم ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون.
Allah subhanahu wataala ke cewa fawailul lillazina yaktubuna alkitaba, azaba za ta tabbata ga duk wanda yaktubuna alkitaba bi aidihim, suna rubuta rubutu da hannunsu. Azaba za ta tabbata da duk wanda yake rubuta da hannun shi yayi rubutu, summa yaquluna haza min indillah, sai ce wannan rubutun daga Allah ne. To Allah zai azabtar da duk wanda ya yi ma Allah ƙarya, ya koma ya nemi abin rubutu ya rubuto abubuwan da ya ga dama na san zuciya, ya ce wannan abun daga Allah yake, Allah ne ya faɗa. To Allah ke cewa azaba za ta tabbata gare su saboda ni ga abin da Allah ya sabkar sai suka goge na Allah, sai suka kawo na suka rubuta.
Kaga ai da hannu suka yi rubutun, ko ba haka ba ne ba? To Allah ke ce azaba za ta tabbata gare su. Mun gane? Sun mai qulun hadha min indillahi liyashtaru bihi samanan, saboda ni dan su samu wani abu na rayuwar duniya, samanan qalilan, dan su samu wani abu na rayuwar duniya ne kawai. Ka je ka canza magana Allah, ka rubuta son zuciyarka dan ka samu kuɗi. Ga abin da Allah ya faɗa, kamar yanzu mutumin da za ya goge wata aya ta Alƙur'ani, ya zo ya rubuta da hannun shi, ya rubuta son zuciyar shi wanda yake son dan ya samu kuɗi, burin shi ya cika dan ya samu kuɗi. Shine Allah ke cewa wannan bawan Allah azaba za ta tabbata a gare shi. Fawailul lahum, kuma azaba za ta tabbata gare su, mimma katabat aidihim, akan abin da hannuwan nan nasu suka rubuta. Wa wailul lahum mimma yaksibun, kuma azaba za ta ƙara tabbata gare su akan abin da suka samu na kuɗin. Kaga azaba bi za ta tabbata gare su, azaba ta rubutu da kuɗin da ka samu, kuma shi ma azaba Allah zai ma da su. Mun fahimta? Kenan Allah subhanahu wataala yana karanta, yana sanar da mu cewa Allah subhanahu wataala ya tanadi azaba duk wanda za ya rubutu dan ya samu kuɗi, ya ce wannan rubutun daga Allah yake, daga Allah, ka jingina abun daga Allah ya ce, nan ko ba shi ya ce ba. Mun fahimta? Ba ana nihin ƙofa buɗe ba, duk abin da ka rubuta ka ce daga Allah shine azaba za ta tabbata ga a'a, sai ka cika sharaɗi na biyu, ka ce Allah ne ya ce, nan ko bai ce ba. Mun fahimta? Na yi akwai mai rubuta Qur'ani da hannu, ai ba shiga ciki ko, saboda shi abin da Allah ne ya faɗa yake rubuta. To shi wannan zai rubuta abin da Allah bai faɗa ba kuma ce Allah ne ya ce. To Allah zai mai azaba abin da ya samu na kuɗin da kuma rubutun da ya yi. Allah ka tsare mu. Sai Allah ce
وقالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودة قل أتخذتم عند الله عهدا فلن يخلف الله عهده أم تقولون على الله ما لا تعلمون.
Daga cikin abin da suke kirkiro ma Allah subhanahu wata'ala na kirkire-kirkire, na zatonsu, na gurance-gurancinsu, kuma suka ce Allah ne ya ce. Qalu, Allah subhanahu wata'ala ke cewa qalu lan tamassana naru, sun ce mu wuta ba za ta taba mu ba. Kaga wannan daga cikin abin da suka faɗa, sun ce Allah ba zai taɓa azabtar da su da wuta ba illa ayyamu maduda, sai 'yan kwanakai kaɗan. Sun yarda za su shiga wuta, amma kwanakai kaɗan ne kawai za su hito. Wasu malaman suka ce su Yahudawa sun ce kwanakai kaɗan ɗin nan adadin kwanakan da suka yi suna bautar ɗan maraƙi, wannan ne kaɗai za a azabtar da su, saboda su kansa su ma sun san sun saba. Mun gane? Ashe bautar ɗan maraƙi da suka yi, Allah ya musu azaba, ya ce ku kashe kawunan ku. To sun yarda wannan zunubin da suka yi har suka kashe kawunan su, Allah ya fi musu. To daidai wannan kwanakan kaɗai za su yi cikin wuta. Lan tamassana naru illa ayyam ma'duda, sai kwanakai kaɗan kaɗai. Mun fahimta? Kaga wannan ai Allah ke cewa qul, ka ce musu, attakhastum inda Allah ya hadan, kun yi alƙawari da Allah ne ya ce kawai ba shiga da ku wuta. Kun yi magana da Allah, Allah ya ce kawai kwanakai kaɗan za su shiga da ku da wuta. Falan yukhlifa Allah ahadahu, in dai haka ne to Allah shi bai saba alƙawari. Kun yi alƙawari da Allah cewa ba zai azabta da ku ba. Duk Yahudawa maganar su ɗaya, suna nan suna ganin cewa su ba za su shiga wuta jahannama ba. Mun fahimta? Haka wani wurin kuma suka ce ba mai shiga aljanna sai su. Wa qalu lan yadkhul jannata illa man kana hudan aw nasara. Haka suka ce ba mai shiga aljanna sai in ka zanto kai ba Yahudi ne ko ba nasari ne kai. Kaga wannan ai shine zato ko shine illa amani. Allah yake ce qul hatu burhanakum, ku zo mana da dalilai, ina kuka samu wannan. Nan kuma Allah yake ce attakhastum inda Allah ahadan, kun ɗauki alƙawari da kun yi magana da Allah, Allah ya ce ba zai sa ku wuta ba. Kaga nan wurin an ce kun yi alƙawari da Allah ne, am taquluna Allah ma la ta'lamun, ko kuna ga mu Allah abin da ba ku sani ba ne ba. Can kuma Allah ya ce hatu burhanakum, ku kawo mana dalilan ku da kuka ce ba mai shiga aljanna sai ku. Suna nan sun haɗu suna cewa sai ba Yahudu da Banasari. Can kuma muka bincika gaba kuma suka ɓarke su biyu, suka haɗu kuma suna haɗu na wurin sun ce sai su bi kare za su shiga aljanna. Can kuma sai ga kuma suna faɗa tsakaninsu. Allah ke cewa qalat al-yahudu laysat an-nasara ala shay'in wa qalat an-nasara.
Kaga kenan da ba Yahudi na suka ba Nasari, ba Nasari na suka ba Yahudi, kuma ga sun haɗu sun ce ba mai shiga aljanna sai su kaɗai. To kaga duk wannan ƙirƙiro abu ne ga Allah subhanahu wataala, abin da baka sani ba. Am taquluna Allah ma la ta'lamun. Kana gaya ma Allah abin da kai baka sani ba ne ba, kana jingina ma Allah abin da bai ce ba, kana ƙirƙiro abin, kana zato. Wani wurin me suka ce? Su sa suka ƴaƴan Allah ma ne. Wa qalat al yahud wa nasara nahnu abna'ullah. Yahuda da Nasara me suka ce? Su ƴaƴan Allah ne. Allah ya ce kul, ka ce musu, fabima wa qalat al yahud wa nasara nahnu abna'ullah wa aibau qul falima yu'adhibukum bi dhunubikum. Saboda mi ka ce musu, saboda mi Allah zai azabtar da su da zunubin da suke aikata, inda kun ce ƴaƴan Allah ne? Ai Allah duk wanda ke da aljanna da wuta ya yarda ya sa ƴaƴan shi cikin wuta, ya yarda ya sa ƴaƴan shi wuta, wannan ba yiwuwa. Allah ya ce ka ce musu, saboda mi Allah ke azabtar da ku, kuma saboda mi Allah zai azabtar da ku nan gaba? Allah ya gaya mana cewa duk wanda aka ba littafi, ba Yahude ne shi ko ba Nasari, in bai aiki da cikin shi, wutar jahannama za. Saboda mi? Saboda mi za a sa ku wuta? Allah ce walladina atainahum kitab ya allazi walladina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar. Wa'ancan su ne za su shiga wutar jahannama. Ko kuma yanzu ga ku kun ce ba ku shiga wutar jahannama sai yan kwanakai can, kun ce ba ma mu shiga aljanna sai ku kadai. To kaga duk wannan kirkiro ne, duk amaniya ne, wa me illa yazunnun, kawai zato ne suke yi da kuma gurance gurance na ƙarya. Sai Allah ce:
بلى من كسب سيئة وأحاطت به خطيئته فأولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Allah subhanahu wataala yake cewa bala, magana da kuka faɗa da ƙarya ne, duk haka ba ne ba. Man kasaba sayyi'atan, duk wanda ya je ya farauto ma kanshi zunubi, sayyi'a nan wurin wasu malaman suka ce shirka, wasu suka ce sabo, babban zunubi. Man kasaba sayyi'atan wa ahatat bihi khati'atuhu, wanda ya je ya nemo ma kanshi, ya farauto ma kanshi sabo, ya je ya aikata sabo da kanshi, kuma ya ta aikatawa, wa ahatat bi khati'atuhu, har sai da zunuban shi suka zagaye shi, suka lulluɓe shi, fa ulaika ashabun nar, to wannan dan wuta ne ko ma wane ne. Kaga na Allah ya ce duk magana ku ba haka ba ne ba, amma sai Allah ya sai nuna cewa ko ma wane ne, ko da ni ne, ko kai ne, ko mummuni ne wanda ya imani da Alqur'ani, ya karanta Alqur'ani, duk wanda ya aikata sabo kuma ya ta saban na har saban nan ya lulluɓe shi, wa ahatat bi khadiyatu fa ulaika ashabun nar, to wannan ma'abuta wuta ne. Mun gane, hum fiha khalidun, kuma za su dawwama a cikin wannan wutai. Wallazina amanu, wanda ya imani wa wallazina amanu wa amilus salihat, wanda ya imani kuma aiki na ƙwarai, ulaika ashabul janna, to wa'ancan su ne ma'abuta shiga aljanna, hum fiha khalidun, su ma za su dawwama a ciki. Mun gane, duk wanda ya aikata sabo ya bari saban na ya lulluɓe shi, to za ya dawwama cikin wutar jahannama. Ga aya ta faɗa. Duk wanda ya imani da Allah ya aikata aiki na ƙwarai zai shiga aljanna kuma zai dawwama cikin aljanna. Allah ka sa muna ciki. An tambayi Hassan al-Basri, wasu bayan Allah suka zo suka ce mu ba mu iya tashi sallar dare, ga su falala sallar dare ana ta faɗi, amma mu ba mu iya tashi. Hassan al-Basri ya ce ku jama'a ne waɗanda zunubi suka lulluɓe ku, duk wanda zunubi ya lulluɓe shi ba iya tashi dare. Kaga ne ce ku jama'a ne waɗanda zunubi ya lulluɓe ku, jama'atun ahadat bihi zunubuhum, duk wanda zunubin shi ya lulluɓe shi to ba za a iya tashin dare ba. Kaga Hassan Basri ya aiki da wannan aya, duk wanda zunubi ya lulluɓe shi to ba a iya tashi dare. Mun fahimta? To nan wurin Yahudawa su ma da ke cewa in za su shiga aljanna dan lokaci, za shiga wuta dan lokaci kaɗan ne, Allah yake cewa wannan magana bala, wannan magana ba haka ba ne ba. Abinda abin yake, man kasaba sayi'atan, koma wane ne. Kaga can wurin ba Allah sai da ya zano kowa da kowa, Innal ladzina amanu wal ladzina hadu wan nasara wasabiina, dai zano kowa da kowa, ya ce man amana billahi wal yawmil akhir, duk wanda ya iman da Allah da ranar alkiyama, wa amila salihan, ya aikata aiki na ƙwarai, fa ulaika falahum ajruhum inda rabbihim, suna da lada wurin Allah, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Kaga nan da yahudan da banasara da mummuni da majusa, ko ma wane ne. To nan ma duk wanda ya aikata aiki na alkhairi zai shiga aljanna kuma zai dawwama ciki. Duk wanda ya aikata aiki na sabo kuma zai shiga wutar jahannama kuma zai dawwama ciki. Mutumin da zai dawwama cikin wutar jahannama, kalma khalidina ko khalidan, duk wannan suna bayani kan mutum zai dawwama cikin wuta, in wuta ce, in aljanna ce. Mun fahimta? To malamai ke cewa wanda zai shiga wutar jahannama ya dawwama ciki mutane guda biyu ne. Mun fahimta? Mutumin da kafiri ko munafiki, wannan za su dawwama ciki, akwai dawwama ta har abada. Wannan da wanda duk wanda kaga an zano siffa ce ta kafirci ko ta munahinci, aka ce zai shiga cikin wata jahannama zai dawwama, to wannan zai dawwama ce dawwama ta har abada, ba zai taɓa hitawa ba. Kafiri idan ya shiga wata jahannama ba zai taɓa hitawa ba. Duk da yahudan da ya mutu bisa kahirci, duk da nasaran da ya mutu kahirci, idan ya mutu zai shiga wutar jahannama kuma zai dawwama cikin wutar jahannama har abada, ba zai taɓa hitawa ba. Mun fahimta? Wannan ita ce dawwama ta har abada. Mun fahimta? Akwai dawwama ta ɗan lokaci, shine wanda ke aikata sabo. Idan ni na aikata sabo ko kai ka aikata sabo, to Allah zai jefa ka cikin wutar jahannama. Za ka dawwama cikin wutar jahannama, amma ba dawwama ba ta har abada. Mun fahimta? Akwai dawwama ta ɗan lokaci, haka malamai suka ce, akwai dawwama kuma ta har abada. To kafiri da munafiki shin ya shiga wutar jahannama, dawwama ce za yi ta har abada, ba zai taɓa hitowa ba. Kai kuma musulmi mai sallah mai azumi, in ka aikata sabo, in Allah ya ga dama zai ma uquba, in Allah ya ga dama zai yafe maka, in Allah ya ga dama zai sa ka wutar jahannama ya ƙone daidai inda kai zunubin. Za ka dawwama cikin wutar jahannama, amma dawwama ta ɗan lokaci, ba ta har abada ba. Mun fahimta? Allah ka tsare mu. To Allah subhanahu wataala ke cewa wanda ya aikata sabo, ka gana wurin kasab aka ce samowa, ka je ka da kanka. Kasab, wanda abinda malamai ke cewa kalmar kasab shine ana amfani da shi wurin kasuwanci, ana amfani da shi wurin sabo. Me ake nufi da wannan kalmar kasab? Abinda ka je kayo zuciyarka tana natse, ka yarda da yin wannan abu, to shine kasab. Mun gane? Idan ya zanto zuciyarka bata so ba, baka san ka aikata ba, ko shi ɗaya rinjaye ka, ba a amfani da kalmar kasab, sai da ce man amila sayyi'atan, duk wanda ya aikata sabo. Kaga nan wurin aikata kai baka ma san ka aikata ba, aikata kai shi dan ya rinjaye ka, sai da kaga ka aikata sannan ka farka, nadama ta same ka, ka ji damuwa, ka bari, ka ji ba ka ƙara yi. To wannan wanda ya aikata, man amila sayyi'atan kenan, wanda ya aikata. Amma wanda ya iktisab, wanda ya nemo da kanshi, to kana neman abu wanda ka natsu, ka yarda kawai kana son abu. Akwai wanda ke yin sabo yana jin daɗin saɓon kawai, shi ba magana ya bari ba ne ko ya tuba, babu magana tuba gare shi. To wannan shi ake ce man kasaba sayyi'a. Mun fahimta? Kamar mushriki in yana shirka shi, bai taɓa nadama da shirkar da yake aikatawa. Kamar mai aikata sabo in yana aikata sabo wanda zuciyar shi ta mutu, bai taɓa nadama kan sabo wanda yake aikata sabo ba ne ba. To shine man kasaba sayyi'a wannan. To wannan in dai bai bari ba, ya ci gaba da yi har zuciyar shi, zunuban shi suka zagaye shi, to wannan zai shiga wutar jahannam kuma zai dawama ciki. Allah ka tsare mu. Wanda kuma aikata aiki na alkhairi, Allah subhanahu wataala ke cewa kuma shi zai shiga aljanna kuma zai dawwama ciki ta har abada. Ita aljanna in aka shiga an shiga kenan, Allah ka sa mu ciki. Ba wanda za ya tawa daga aljanna. Da ka shiga aljanna ka dawwama ciki kawai har abada. Da ka samu ka Allah ya sa ka aljanna, ya rubuta ka cikin 'yan aljanna, ka shiga aljanna, to kai kawai ka tsira. Wanda ke neman yaya zaye, wanda ya ana aikata sabo yanzu na ƙoƙarin ya zaye Allah cece shi, Allah ya mai rahama. Shi yasa duk wanda nashi ya rasu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa ku cika yawaita mishi da neman rahama. Kuna nan duniya yana cikin kabari, kuna ta yawa cewa Allah gafarta mai, Allah mai rahama. A lokacin da yake cikin kabarin shi yana mai sabo, amma Yadda ya haifi ‘ya'ya wanda ke taya shi ko kuma jama'a wanda ke taya shi addu'a, da wannan addu'a sai kun tsamo shi daga azaba, kun sa shi cikin rahama Allah. Sai ya waye gari da yana cikin ‘yan wuta, Allah ya lulluɓe shi da rahama shi. Wancan saɓon da ya san ya aikata, Allah ya mai rahama, gashi ya zama ɗan aljanna. Sai ya tashi ya gan shi da irin ɗumbin lada, Allah subhanahu wataala ya gafarta mai zunuban da ya aikata. Allah ka yi mana gafara. To wannan shine ke ƙoƙarin yanzu in ya shiga aljanna, in ya shiga kabarin shi, ku ceto shi. In Allah ya sa ya mutu ba wanda ya mai addu'a, ya shiga wutar jahannama, yana cikin wutar jahannamai, in Allah ya ga dama, ɗaya daga cikin abubuwan da ke ceto sai su ceto shi. In kuma Allah ya sa Allah ya ceto da kanshi, sai ya ceto shi. Amma duk wanda ya san yana aikata aiki, wannan aiki na 'yan wuta, ya yi ƙoƙari ya tuba tun lokacin da yake da shaida. Saboda wutar jahannama, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya siffanta mana cewa wutan nan ta duniya da muke rayuwa da ita, kasan wutar jahannama kasan 70 ɗin wutar duniya ce. Malam, yanzu wa za a yarda a aza mai garoshin wuta a nan duniya ya riƙe shi ga hannun shi? To wannan kaso ɗaya ne daga cikin kaso 70 na wutar jahannama. Allah ka kare mu daga shiga wutar jahannama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk abin da zaka aikatawa, ka roki Allah, Allah kare ka, ka aikata shi ko daidai da ɓaran dabino ne. Ittaqin nara walau bi shiqqi tamra. Ko daidai da ka ɓara dabino ne, ka raba ka ba dan uwanka ya rayu da wannan dabinin da niyya Allah ka ceto ni daga wutar jahannama. Ka aikata wannan aikin. Karanta nan Allah maka wadata, ka taimaka ma wanda ga yana yana buƙata, ka taimaka mai Allah ceto ka daga wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Nan za mu tsaya insha Allah. Idan akwai tambaya sai a tambaya, in babu tambaya sai mu yi da addu'a.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wannan bayanin da aka yi nan baya na wannan a ce su nemo saniya mai kaza, mai fasa fasa, mai kaza kaza.
Na'am. Na'am.
To yanzu su mutanen masu tsabba sana'a su ce a cikin Alƙur'ani suka gani Allah ga hannun yayi, ko kuma shi Allah shi
Yayi ne. Abin tambaya nan wurin, Allah yayi ne?
Kamar su ce a kawo kaza mai kaza kaza kaza, su ce cikin Qur'ani suka ga nan an sa.
Wannan ba hujja bace.
Kaza.
Mun gane tambayar malam. Mai tsubba zai iya cewa ga Allah ya ce ku je ku nemo sanuwa mai kala kaza, ko ka zo nemo kaza mai kala kaza. Ina ya ɗauko hujja? Ga Allah nan ya tsananta mu bani Isra'ila ya ce kaza. Wa ya tsananta musu? Su ne suka tsananta mu kansu. Ma'ana yanzu kai mai tsubbo, wanda ya zo tsubba wurin ka shi tsananta ma kanshi. Ƙofa buɗe ce, Allah subhanahu wataala ce ya ku yanka sanuwa ko ma wace iri. Mun fahimta? Allahu alam. Kidan ba wannan ba hujja ba ka kawo hujja da Allah ya ce su nemo sanuwa kaza kaza mai siffa kaza. Kai ma yanzu sai ka ce ma wanda ya zo wajen ka, ka je ka nemo zakara baki wanda babu dashi gare shi, mai kaza mai kaza, mai wankan tarbada da me. Wannan ba hujja ba ce.
Wannan haramun ne kawai.
A haramun ne. Mun gane? Na'am. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu da shi. Abin da muka faɗa kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka nuna mana kuskure ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka yi mu ikon akan komai. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم إنك على كل شيء قدير، يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.